Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yanda hukumar Hizba suka kama kwamishina dumu-dumu da matar aure yana aikata alfasha da ita. Abin kunya, abin ban haushi, wannan mutumin ɗaya ne daga cikin jigajigai na gwamnatin jihar Jigawa, domin shine kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa mai suna Honorable Awwal Ɗanladi, inda aka kama shi dumu-dumu yana zina da matar Nasiru Bulama mai suna Taslim Baba Nawego. Waɗannan mutane uku akan su ne wannan labari yake kewayawa. Wannan labarin ya fara yawo a kafafen sadarwa na zamani, mutane sun fara tofa albarkacin bakin su game da wannan mugun abu da aka yi. Daidai da abin da wasu kafafen yaɗa labarai suke bugawa, mijin wannan mata ya zargi matarsa tana da alaka da shi wannan mutum, inda ya garzaya ofishin 'yan sanda ya shigar da ƙara na ɗaya kenan. Bayan ya ƙara garzaya ofishin DSS, nan ma ya je shigar da ƙara. Daga nan ya ƙara garzaya ofishin Hisba, nan ma ya shigar da ƙara, duk a jihar Kano. Ƙarshe dai duka waɗannan jami'ai suna nasu ƙoƙarin, amma hukumar Hisba, kasancewar tana da ƙoƙari ƙwarai cikin abin da ya shafi gurɓatar tarbiyya da abin da ya ci karo da addini sama da kowace hukuma, ita ce ta fi sa ido akan abin. Ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala ya ba ta nasara na ainihin wato ko damƙe waɗannan mutane a cikin wannan yanayi. Abin takaici, an kama wannan mutum tare da wannan mata a cikin gidansa wanda yake bai gama kammala ba, kamar wani kango nashi. A nan ya ɗauke ta suka shiga cikin wannan kango suna wannan alfasha. Hizba sun yi fakonsa. Ƙarshe da Hizba da mijin matar suka zo wajen, daidai da yadda labarai suka zo, suka shiga har wajen da yake wannan alfasha. To bayan sun shiga, tana cikin mota, shi ya riga ya bayyana, an gan shi, ma'ana wataƙila fitowa daga motar ko kuma dama a waje yake, ita kuma tana ciki. To ko dan kada a gane ta ne, sai ta figi motar da gudu, tana ƙoƙarin guduwa, mai gadi yana tara ƙofa, amma har ta banke mai gadin motar gidan, ta wuce a guje da nufin ta sha. To amma ƙarshe dai hukumar Hizba sun bi ta, sun kamo ta, ita ma an zo da ita dumu-dumu. Wannan shine abin kunyar da ya faru akan wannan mutumin a matsayinsa na kwamishina na ayyuka na jihar Jigawa, wanda ba za ka taɓa alakanta shi da cewa babu ce ta sa ya rasa yadda zai auri wata macen ba har ya faɗa wannan, tare da wanda ma ba shi da mace addini bai masa uzuri ba, balle wanda ba za ka taɓa cewa ba shi da aure ba. In ma kuma ba shi matarsa ɗaya, shari'a ta ba shi damar ya biyu, ya yi uku, har ya guda huɗu, amma kuma ya tsallake halaliyarsa tare da dukiyar da Allah ya bashi da mukamin da Allah ya bashi, ya je yake ƙoƙarin dole sai ya shiga wutar jahannama ta hanyar mu'amala mara kyau da matar wani. Wannan shine abin da ya faru da wannan bawan Allah. Daidai da abin da kafin yaɗa labarai suke wallafawa, hukumar Hizba ta caje shi da wasu tuhume-tuhumen bayan wannan, kamar da ta ce za ta gurfanar da shi a kotu akan su. Banda wannan, an zarge shi da samar da gidan shaye-shaye inda ake shan miyagun ƙwayoyi tare da yin zinace-zinace a cikin gidan, amma aka yi shi da surar hotel. Ma'ana gidan giya ne ko a gida ne na shan ƙwayoyi da miyagun ƙwayoyi tare da ana kai matan banza gidan, amma kuma aka buɗe wannan guri da sunan hotel ne. Haka wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa wannan labari cewa waɗannan suna cikin tuhume-tuhumen da za a yi masa, banda wannan da ma wasu tuhume-tuhume ɗin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan labari a cikin sa ba shakka akwai darussa da yawan gaske ga mai hankali. Abu na farko, mutum yake yi saban Allah. Babu abin da yake kai ɗan adam ya baro shi irin son zuciya da sha'awar dole mutum sai ya yi abin da Allah baya so. Daga cikin shu'umancin zunubi, zai yaudari mutum lokacin da yake aikatawa, ya ta wato ya ta samun kariya. Karan farko mutum sai ga babu komai, na biyu babu komai, yana cikin ya karab. Idan shu'umancin zunubi ya tasiri a kansa, sai ya kunyata a gabar da ina ma a ce tun a tashin sa na farko ya kunyata, domin in a tashin sa na farko ne, wataƙila bai zama dole irin wannan kunyatan ba. Da yawa daga cikin irin waɗannan suna kunyata ne a gabar da duniya take ganin sa da daraja. Domin in muka duba wannan bawan Allah, zai wahala a ce wannan zai ɗauki wannan ɗabi'ar. Ɗabi'a ce da ga dukkan alamu aka jima ana yi. To tun kafin ya zama wani kwamishina ya wani shahara, da a lokacin abin ya same shi da ya fi mai sauƙi. Amma shu'umancin zunubi aka yi ta masa talala, aka yi ta masa talala, sai da ya kawo wannan gaba ɗin, gabar da wato ko yake da daraja, ake girmama shi a cikin jiharsa, wanda za a iya nuna, wanda ana sa sunansa hotunansa za su fito ko ina. A wannan yanayin Ubangiji subhanahu ta'ala ya kama shi, idan har abin da ake zargin sa ya tabbata. To saboda haka mutane dole su ɗauki darasi a cikin wannan, mutane su kiyayi shu'umancin zunubi. Duk wani saɓon Allah da kake kana ganin kana jin daɗi, kanka kake wa zagon ƙasa, ba jin daɗi ba ne, wani baƙin ciki ne mai zurfi kake ginawa kanka da wata musiba mai faɗi da kake gayyatowa kanka.
Da wani bala'i mai nauyi da kake danna kanka da shi, sani ne baka yi ba, kawai lokaci ake jira. Darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine wajibi ne dukkan mutumin da yake da mace ya kula da shige da ficenta, ya kula da kai komanta, ya kula da wata hulɗa a waya. Da yawa ana samun mata marasa tsoron Allah 'yan wuta waɗanda suke cin amanar mijinsu ba tare da mazan sun sani ba. Da yawa irin waɗannan matan zaka same su suna samun matashiya ne cikin waɗannan miyagun ayyukan daga mazajensu. Me yasa nace daga mazaje? Duk lokacin da namiji ya bar mace sakaka, baya sa mata doka, baya sa mata ka'ida, za ta tafi inda ta ga dama, a sanda ta ga dama, ta yi wanka, ta tafi inda take so, ba abin da ya dame shi. To fa idan irin wannan ta faru, kai zargi kowa sai kansa. Abin da yasa nace kai zargi kowa sai kansa, saboda shi ne ya ƙyale ta kamar akuya. Saboda ita mace na ɗaya ta da raunin hankali, na biyu da yawa mata suna da raunin addini, suna da ƙarancin tsoron Allah. Abu na uku, fitintunin zamani sun yawaita. Ko da a ce mace tana da kamalar hankali, ko da a ce tana da kamalar addini, to barin ta sakaka kuskure ne, kuskure ne, saboda fitintunin zamani. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, idan ya duba dama da hagu, ya duba gabas, ya duba yamma, ya duba ko ina, yake jin ba wani ɗan abin halitta da yake ganin sa, in har baya tsoron Allah, to zai iya zuwa ya aikata komai. Haka ɗabi'ar mutane take. To yaya kuma mace mai raunin hankali, mai raunin addini? Da haka wajibi ne maza su riƙa sa matansu dokoki. Kuskuren da zaka yi a nan shine mutum ya ce zai kyala matarsa ya riƙa kwakwanta, wannan ba daidai ba ne. Dan akwai wanda shi ba dokoki zai sa na kada ɓanna ta bullo kai ba, shi matakai yake sa ne ya kama laifi. To wannan ba daidai ba ne. Tun daga lokacin da mutum yake neman auren mace, ta fahimci ba waye shi, yana da dokokinsa, yana da ka'idojinsa, ya tabbatar mata ta shi mai son addini ne, ya tabbatar mata yana da kishi, ya tabbatar mata in ta aure fa ba zai lamunce ganta ta yi hulɗa da kowa ba, ta san da wannan tun farko. Bayan an yi auren, ya sa mata dokokin da za ta tabbatar da cewa fa bai ƙyale ta sakaka ba, ta yadda ba za ta samu ƙofar da za ta faɗa cikin halaka ba, ta yadda ko da wani ya bujuro mata da yaudara za ta ji tsoron shi, in ma ba ta ji tsoron Allah ba za ta kiyaya. Amma idan ya bar ta sakaka, tana jin cewa ai sakarai ne shi ma, bai damu ba, mai bibiya ba ne. In ba Allah ne ya kiyaye ta ba, idan ba mai tsoron Allah ba ce, ko a baya ba ta yi, ana iya koya mata. Babu abin da yake wa mace linzami ya hana ta aikata ayyukan alfasha irin abu uku. Abu na farko, cusa mata tsoron Allah tare da bata cikakkiyar tarbiyya, ɗaya kenan. Abu na biyu, cikakkiyar kulawa daga mijinta, iyayenta da sauran ƴan uwa da dangi. Mace tana matuƙar son kulawa. Sai kuma abu na uku shine wato addu'a. Da zarar namiji ya bi waɗannan matakan, Allah zai tsare masa iyalinsa. Amma idan ya watsi da wannan, ko da yana addu'a, kawai ya ƙyale su sakaka, to Allah zai iya jarraba sa saboda ya ki aiki da dokar Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la dukhul jannata ad-dayyuth, wanda baya kishi ba zai shiga aljanna ba. Akwai wani bawan Allah, ni na kira shi nake masa faɗa. Yana da mace irin matan nan masu jiki ne haka. To ya taho da ita a hanya, malam, ta yi shiga, shigar da ko budurwa ce ta za a ta shigar iskanci. Duka duk wani ɓangare na sassan jikinta waɗanda bai kamata a gani ba sun riga sun fito, kuma aka kawai mata aure ce. Ko a yanzu da a ce wannan mata a wannan shigar da za ta yi za ta zo ta gifta ta gaban ku, to ba shakka ba wanda zai kalle ta a matsayin matar aure. Sai na kira shi a lokacin, ban bari an ɗaga wajen ba, muka gaisa, na san shi ya san ni, muka gaisa. Sai nake masa nasiha, na nuna masa hatsarin abin da ya aikata. Sai ce ai ka san su waɗannan in an gaya musu ma ba ji suke ba, ana ta ƙoƙari dai a gyara musu. Nace wannan ba hujja bace ba. Nace matarka ce fa, idan ka ce ba za a fita ba, za ta fita dole. Nace inda ɓannar take shine ita da ta fito a haka ta sa gabanta inda ta sa gaba ne, baka san kuma adadin mutane za su kalle ta ba, kuma kana da alhaki. Sannan wani idan ya sa ido ya kyasa, shedani ne, idan ya fara bibiya, idan ba Allah ne yake ba, sai ga ya jefa ta a wani hali. Saboda haka ne masa nasiha, ya nuna kuma ya ɗauka. Allah Ubangiji ya sa ya ɗauki wannan nasiha ta, kada a tafi gaba ce ga munafiki can. Dan na san sau da yawa mutane yanzu kai musu gyara kawai kai munafiki ne a wajen su. Allah ya kyauta. Da haka sakaci da tarbiyyar iyali yana taimakawa wajen irin wannan. Da yawa matan da irin wannan yake ritsa da su, zaka samu akwai sakacin mazan. Kamar yadda wani lokacin zaka samu mutum tun a neman auren bai lalibi mace mai tarbiyya ba, a kowace dama can yar abiyar yi ma a sha kiɗa ce, wataƙila ma a titi dama tana yi. Wani ma zaka samu shi kansa yana da alaƙa mara kyau da ita, kuma ya san tana da alaƙa mara kyau da wasu, amma bai damu ba, haka zai je ya aure ta saboda kwaɗayin kyanta ko wani abu makamancin haka. To don haka wajibi ne mazaje su ɗauki darasi akan irin wannan labarin. Dole ne a wannan lokacin maza su riƙa sa matan su ido. Sa ido daban, zargi daban. Ba ca aka yi zargi ba, amma a sa ido, domin wani an ce a sa ido sai riƙa zargi. Zargi ba daidai ba ne ba. A'a, ka sa ido, ka yi matakan da ba za a aikata ɓanna ba. In wani kuskure ya shigo, zaka ce baka lamunta ba. Darasi na uku da mu ɗauka a cikin labari shine babu abin da yake zubar da mutuncin ɗan adam irin sabon Allah. San zuciya shine ke sa ɗan adam ya zubar da kimarsa a wajen wasu. Kaga yanzu wannan mutum ba zai rasa mata ba, in ba shi da mata yana da mata ɗaya, zai wahala a ce ba shi da aure. Ba zai rasa 'ya'ya ba.
Kamar da ita ma aka ce bayan kasancewar ta matar aure kuma yaranta biyu. To kaga yanzu wannan labari ya riƙa tashi a social media, ana ba da labarin cewa baban wane ne ko baban wance ne, ga su can an kama su suna aikata kaza, mutuncin mutum ne. Duk wanda yake da wani kaikayi na sha'awar irin waɗannan laifukan a zuciyarsa, ya auna da abin da ya faru da wannan da makamantansa. Abin takaici ne ga iyalinka, ba ƙaramin musiba bace za ta faɗa musu a zo ana yaɗawa a gari ana cewa ai baban wane ne ko baban wance ne. Irin wannan ne za ka ga wata ma sai an zo aurenta sai a riƙa taso da wannan magana a ce wannan babanta kaza yake yi. Wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ni ɗin nan na san wani mutum wanda na ɗaya lokacin da ya abin ba na ji ma na zo duniya, in kuma na zo duniya ba ni da wayo. Labari ne, tsohon labari mai ya ɗauki shekaru, amma sai da na zo na riski labarin. Kuma hanyar da ta sa na riski labarin hanya ce ta auren yar wannan mutum. Zance tashi ake cewa ai wannan yarinya ta samu matsala, dalili an kusa bikinta, zance aka taso da tsohon abin da mahaifinta yi. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Kuma shi ma kes ne irin wannan, an taɓa kama shi dumu dumu da matar abokinsa. Kes ɗin ya shahara shi irin lokacin ma da ke ba wato mutane suna da ɗabi'u irin an kama barawo a zagaya da shi, to shi ma zagayawa aka yi da shi a gari, aka zagaya da shi a gari ana masa bulala cewa an kama shi da mata aure, aka zagaya da shi. Ban sani ba an hada da ita macen ko ba hada ba, an dai ce an zagaya da shi a gari. To wannan tarihin shi ya bi shi sai da auren ya zo sai aka ta rinka samun matsala. To saboda haka mutum ya gane, in kana yin abu kana ganin cewa wato wannan abun wani jin daɗi ne ko ta burgewa ce kake, kana ganin kawa Allah wayo ko kawo mutane, wato baka yi wa Allah wayo ba, kalamin cewa Allah idan Allah ta shi biyo mata bayan gida, wala idan ka sai na fata. Wannan shine. A bari mu cike muku da wani ɓangare na bidiyon Sheikh Muhammad Dakoro, Adamu Muhammad Dakoro, inda ya tsokaci game da wasu musibu kusan guda 10 waɗanda suke samun mazinata. Daga ciki akwai ƙarancin kwana. Don mutumin da yake aikata alfashin zina, musamman waɗanda suke zakkewa matan aure da sauransu, to ba zai daɗe a duniya ba. Ba sa tsawon kwana, Allah yana taƙaita musu kwanaki, kamar yadda malam ya kawo wannan. Daga cikin shu'umancin zina, tana gadar da talauci. Komai arzikinka inda ka dirfafa zina, to Allah sai ya ƙona dukiyarka. Saboda na sha faɗi, ita zina wato laifi ne da shi mazinaci wata alama ce ta ƙiyayyar Ubangiji. Daga sanda ka tsinci kanka a sahun mazinata, to ka yadda cewa Allah ne baya son ka. Bayan da Allah yana son kai baka kaje kai nasara haka riƙa zina. Saboda Allah yana kishin mumini, Allah yana kishi, laisa ahadun akhyaru min Allah, ba wanda ya fi Allah kishi. Kishin Allah shine bawan sa mumini ya je ya zina ko bai wasa mumina ta je ta zina. To tunda in Allah yana son ka, kaga ai bayan da za ko mutum ne abin da yake kishi ya bari ya fadawa abin da yake ta kishin sa, sai dai in ba bai gani ba. In ko ya gani zai sa matakan da ba zai yiwu ba, sai dai inda ƙarfin sa ya kare. To ya kuma Ubangiji madaukakin sarki. To alamun Allah baya son ka shine ka zama mazinaci ta fuskar kaddara kenan. In Allah kuma so ka da rahama, wataƙila sai azurta ka da tuba idan ka ji wa'azi. Idan ka ji baka tuba ba, to dama wannan alama ce ta cewa kai dan wuta ne wanda zai shige ta. Baya ga haka, yana daga cikin alamu na ƙiyayyar Ubangiji ga mazinaci, wannan kuma ta fuskar shari'a, irin narkon azaba da Allah ya tanadar wa mazinata. Na ɗaya, babu wani mutum, ku duba girman rai a wajen Allah, ku duba girman rai, ba inda Allah ya ce a kashe wani sai idan ya kashe rai irin yanda Allah ya ce a kashe wanda ya zina. Wanda shi ba ridda ba, ba wani abu, a kawai wani abu ne da yake ganin jin daɗi yayi ya samu, to amma kuma aka ce a kashe shi. Ba wanda aka wani irin mai zina da mai luwaɗi, masu auren jinsi. Duk wanda ya je aikata wannan alfasha, duk da yanda Allah yake daranta rai, ya haramta aljanna ga wanda ya kashe rai, ya ce a rushe ɗakin Ka'aba ya fi a kashe ran mumini ɗaya. Allah ne da kansa ya ce in an kama mutum ya yi zina, in har ya taɓa aure ko ta taɓa aure, da auren ko ba auren, in dai sun taɓa aure, rayuwa aure, Allah ya ce a kashe su. Haka su addini ya tanada. Idan ba su taɓa aure ba, sassauci mafi sauƙi da za a yi musu, a yi musu bulala 100. Shi ma ɗin da kusan ba cinya ba kafa baya, domin wanda aka bulala 100 daga nan gurin sai ya zarce, zai iya zarcewa. To saboda haka Allah baya son mazinaci. Daga ukubar da Allah ya tanada wa mazinaci zaka san Allah baya son shi. Daga cikin ukubar da Allah cewa ya tanada wa mazinaci akwai ɗauri na shekara, kamar da ya zo a baya cewa za a yi musu bulala 100 100, a kuma nisanta su, wato a ɗaure su tsawon shekara, wato shekara ɗaya. Ba wanda zai so a ɗaure ka sai wanda baya so ya ganka a doron ƙasa. Kaga akwai matakin ɗauri, akwai matakin kashewa, duk matakin kawar da su ne daga ban ƙasa. Saboda Allah baya son su, suna ɗoyi, suna damun al'umma, suna ɓata zamantakewar al'umma mazinata. Haka zalika daga cikin alamun ƙiyayyar Allah ga mazinata, yanda Allah ya cire wa mutane, ya tsoratar da mutane ma kada a ji tausayin su. Duk maƙiyinka ba zai tausaya maka ba. Sannan Allah duk da rufin asirin Allah, Allah subhanahu wataala ya kunyata su. Duk maƙiyinka zai so ka kunyata. Allah ya ce mai wale shahada azabahum ta'ifatu minal mu'minin, wasu cikin mu'mini su halarci gun da ake musu azaba. Na ɗaya, a zo a zane su, a yi musu bulala, in kashewa ne a zo a kashe. Na biyu, a yi a bainar jama'a.
Kuma ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillah, kada tausayi ya kama su ko akan su cikin zartar da hukuncin Allah. Kaga kenan wanda baya son ka ba zai tausaya ma ba, ko ba zai so wani ya tausaya maka ba. Allah ya ba zai ci tausayin mazinaci ba, bai kuma yadda wani ya tausaya masa ba. Sannan kuma Allah ya sa ya kunyata su ta hanyar a zo a gani, duk da yadda Allah yake so a rufe asiri. Man satara musliman satara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. To amma shi man satara musliman satara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. To amma shi mazinaci Allah da kansa ne zai tona masa asiri, ya ce a zo a taro a kewaye shi kowa ya gani, dan haka ya zama darasi ga waɗanda suke da sha'awa ta aikata irin wannan alfashar, kazamar alfasha mai ɗoyi. To saboda haka wajibi ne mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da shaidan yake kira mutum zuwa ga wannan alfasha, ya riƙa tuna da fushin Allah wanda zai riska a can, zai tadda a can, ya riƙa tuna da irin wulakantar da zai a duniya idan fushin Allah ya faɗa masa ya fallasa shi. Bari mu saka muku wannan yanki na bidiyon Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda ya faɗi irin mummunar hukumar da Allah yake wa mazinata. Mu saurare su, suna da matuƙar muhimmanci.
Yake ce, malam, mai hukuncin wadda ya yi zina da matar aure, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? Saboda wai ya ji karatun da muka yi wanda muka karanta zina, mutum in ya zina da matar aure za a ɗinka rabin wannan azabar wannan al'ummar za a ɗora masa ranar tashin alkiyama. Da haka hankalinsa ya tashi, ya kuma turo amana tambaya. To gaskiya dai kam dama manzo Allah ya faɗi. Abu na ɗaya dai aka ce idan mutum ya yi zina ya fita daga imani. Kaga tukunna babbar asara ta farko kenan. Babbar asara ta biyu shine idan mutum yana zina ya mutu bai bari ba, bai tuba ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan musifa ce. Bala'i na uku da zai same shi shine ana fisge imani daga jikinsa, wato kamar yadda ake fisge abin nan takwabi daga cikin gidansa, haka imanin sai yake fita. Sannan abu na huɗu, bala'in da zai shiga musamman mutumin da ya zina da matar aure, matar wani, wato akwai fushin Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyar, bala'in da yake tattare da shi, mutumin da ya zina da wata matar aure zai samu mummunan hisabi a ranar tashin alkiyama, za a masa hisabi mummuna. Sannan abu na shida, wanda ya zina da matar wani za a masa azaba da wuta ranar tashin alkiyama. Sannan kuma a wannan duniya wanda yake zina da matan mutane zai samu talauci, ko a ƙarshen rayuwarsa ko a tsakiyar rayuwarsa sai ya samu talauci. Sannan abu na takwas, zai samu tafiyar hasken imani daga jikinsa ko daga fiskar shi. Sannan kuma za a rage masa tsawon rai. Akwai zai iya yiwa yana da shekara ko wasu da yawa, amma za a iya rage su saboda zinar da yake, za a kashe shi da wuri. Duk wannan aibi ne wanda ake samu a cikin zina da matar wani. Sannan a malamai sun ce wannan mutumin yana cikin sharri da bala'i, wadda dukkan mai zina yana cikin sharri da bala'i, amma mafi girman sharri da bala'i babu kamar mutumin da ya zina da matar da take da aure. Wannan ya fi kowa samun mummunan bala'i, kuma zunubinsa ya fi girma. Ba komai ne ya jawo masa ba, saboda ya yi shishigi akan haƙƙin mijin wannan matar, ya yi shishigi akan haƙƙin jinin wannan abin nan, haƙƙin wannan matar, haƙƙin mijin wannan mata din. Waɗannan abubuwa guda kusan tara da muka lissafa duk suna bin mai zina da matar wani. Kaga kenan babban bala'i ne wanda yake jiransa. To amma malamai suka ce babu abin da tuba kuma ta bari, babu abin da tuba kuma ta bari duk da waɗannan bala'o'i, to tubansa zai zamanto kamar haka. Suka ce kafarar mutumin da ya miji da ya zina da matar aure, na farko ya samu at-taubatu sadiqa, tuba ta haƙiƙa ba ta yaudara ba, haƙiƙatan tuba yayi, tuban kuma da ta tattaro dukkan sharuɗan tuba biyu kenan. Sannan tuban da ya zamanto cewan ya tuɓu daga wannan laifin, uku kenan, ba zai sake aikata shi ba. Fita daga wannan laifi, fita na haƙiƙa, ba zai sake ba. Sannan abu na huɗu, ya ɗaura ma zuciyarsa cewa ire-iren waɗannan ayyukan ko taka irin waɗannan guraren ba zai sake yi ba, ba zai sake waiwayen irin waɗannan guraren ba.